Abu guda huɗu da zai sa mace ta raina ka kuma ba za ta girmama ka ba. Na farko shine ka yi alƙawari wa mace za ka ba ta wani abu. Ka sa mata rana cewa zan baki kaza, na ɗau alƙawarin zan baki 20,000 ranar Laraba. Ranar Laraban ya zo, ka ringa kame kame, ka ringa faɗin yadda za ka kare kanka dai, baka ba ta wannan alƙawarin ba. Daga ranar ta daina girmama ka kuma ta ɗauke ka mutumin banza, kuma ba za ta girmama ka ba saboda ka yi alƙawari ka saɓa alƙawari. Waton kai ba man of your word ba ne, in ka yi magana ba ka cikawa. Girmanka zai faɗi warwas a gun mace. Ya kamata ka san wannan. Namiji yana magana ɗaya, idan ya yana cikawa, idan ya cika mace za ta girmama shi, za ta yi respecting ɗin shi, kuma za ta jinjina da shi, za ta ce wannan namijin namiji ne mai magana ɗaya. In ya yi magana yana cikawa. Wannan girmanka zai ɗagu by 100% a gunta saboda ka yi magana kuma ka cika alƙawari. In ma ba za ka yi ba ne, za ka ce mata ni ba zan yi ba, kuma ka tsaya a kan ra'ayinka. In kuma za ka yi, ka tabbatar cewa ka yi wannan abu. Wannan na farko kenan. Na biyu shine namiji mai ƙarya cewa shi yana da kaza, yana da kaza. Idan kana ƙarya wa mace za ta ji daɗi, kuma mata suna son namiji mai ƙarya. Ƙaryan nan saboda kana gaya mata abin da zuciyarta yana so, to za ta ji daɗi. Shi yasa za ka ga mutum da ya fito yana da gaskiya a gun mace baya tasiri. Amma in ya aure ta zai yi tasiri. Wanda yake ƙarya kuma zai yi tasiri lokacin da yake neman ta. Amma idan ya aure ta ta gane cewa ba haka yake ba, to girmansa za ta raina shi kuma girmansa ya faɗi warwas, ba ta ƙara girmama shi ba, ba ta ɗauke shi da kima ba da daraja ba saboda me? Ya yi ƙarya yana da kaza, yana da kaza, kuma da ta yi aure ta same shi cewa ashe fankan fiyo ne, bai da komai. To daga nan girmanka daga 100% zai koma 0% a idonta. Ba ta ringa girmama ka ba, ba ta ringa jin maganarka ba saboda ka yi mata ƙarya. Ta ji daɗi amma daga ƙarshe ta zo ta samu cewa ashe kai maƙaryaci ne. You understand? Wannan na biyu kenan. Na uku shine namijin da yake tsoron rabuwa da mace. Idan kana tsoron rabuwa da mace, ita kuma ba za ta ji tsoron rabuwa da kai ba. Idan mace tana tsoron rabuwa da kai, za ta yi maka biyayya, za ta girmama ka, za ta ji maganarka kuma za ta tsaya ba ta rabu da kai ba saboda me? Tana tsoron rabuwa da kai. Ita mace wanda take tsoron rabuwa da shi, shi da take mishi biyayya, shi take jin maganarsa, shi ne take amsa laifi in ta yi kuskure, kuma tana iya ba da haƙuri saboda tana tsoron rabuwa da shi. Za ta ringa nuna maka soyayya, girma, duk abin da kake so za ta yi maka, tana tsoron rabuwa da kai. Wato tana son ka ne shi ya sa ma take tsoron rabuwa da kai. Idan mace ba ta son ka, ba ta ringa tsoron rabuwa da kai ba. Za ta ringa maka barazanar rabuwa ko kuma ta rabu da kai ko kuma ta nuna maka a aikace za ta rabu da kai saboda me? Ba soyayyan bai kama zuciyarta ba. Ya kamata ka san wannan. Idan ka san wannan ka huta. Sannan na uku, na huɗu kai. Na huɗu shine namiji mai mita. Namijin da yake yawan mita a gun mace yana saurin isan mace kuma tana raina shi kuma ba ta girmama shi. Shine kin min abin yau, kin min jiya, kin min gata, kin min last week, shekara da ya wuce ma kin min, maimaita gaya mata, maimaita laifin da ta yi, yawan maimaita mata. A matsayinka na ɗa namiji ba a son ka ka zama mai yawan surutu. You understand? Yawan surutu yana sa mace ta saba da maganarka kuma maganarka ba zai zama yana da muhimmanci a gare ta ba saboda ta saba da maganarka. Shi namiji magana ɗaya yake yi, sai dai ya yi aiki aikace. Idan ta maimaita wannan laifin sai ka yi punishing ɗinta, sai ka hukunta ta saboda ta gane cewa kai ba magana kake a baki ba, a aikace ma kana bi. Amma sai dai ka yi magana yau, jiya kin min laifi, gata ma kin min, citta ma, kana yawan mita, za ta raina ka, za ta saba da maganarka, maganarka ba zai zama yana da muhimmanci ba. Kar ka zama mai yawan mita. Yawan mita aikin mace ne. Kar ka zama mai yawan mita. Na biyar shine namiji mai musu da mace. Idan kana musu da mace, kana so ko ta halin yaya, kai ne ka zama da gaskiya. Ba za ka ƙure mace da musu ba. Idan kana musu, girmanka yana zubewa kuma tana raina ka. Kimanka da take kallon ka zai ragu a idonta saboda me? Kana musu da ita. Musu, idan musu ya haɗa ka da mace, ka fita ka tafi ko kuma ka tashi ka tafi ko kuma ka yi shiru shine yafi muhimmanci a gare ka. Amma in kai engaging musu da mace ba za ka yi nasara ba. Kuma ƙarshenta za ta zo ta gaya maka wani magana da zai maka zafi, ka ɗau mataki, ka zo ka yanke hukuncin da ka zo kana da nashina. Shi ya sa mutumin da yake controlling ɗin haushinsa lokacin da aka ba shi haushi ya fi kowa ƙarfi. Saboda me? Lokacin da yake haushi baya ɗaukan mataki, sai lokacin da ya nutsu haushi yana kwance yana cikin farin ciki yake ɗaukan mataki. Amma lokacin da yake cikin haushi in ka ɗauki mataki za ka yi da nashina. Saboda me?
Duk lokacin da kake cikin haushi, dana shina ne, amma ba za ka yi hukunci mai kyau ba, kuma za ka yi abun da za ka zo ka yi dana shinan shi, za ka zo ka ringa shakka a kan shi. Allah sa mu dace. Duk littattafan, ina da littafi guda bakwai. Akwai yadda ake hira da mace, a bata dariya, a tsokane ta, dokokin soyayya, yadda ake hira da mace. Akwai sirrin mallakan mace, akwai yadda ake fahimtar mace, female psychology. Duk littafin da kake so ina da shi. Ka min ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp, insha Allah zan gaya maka pricing kuɗin shi insha Allah. Allah sa mu dace.